Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin babana kashi na huɗu. A raina na ce ƙila Anti Mubina ce ta dafa. Amma ko da wasa ban ji ƙamshi yana tashi ba jiya. Na dai tura tunanin komai na ci gaba da tura abincin abuna. Ina nan zaune na kusa gamawa, Anti Mubina ta fito daga ɗakinta sanye da wando da riga na barci. Ni kaina ina mace sai da shigarta ya bani haushi. Gaba ɗaya ƙirarta mara fasali ya fito, tumbinta dai sai kai tunanin cikin 'yan biyu ne. Ya fito ya yi nashe-nashe a gabanta, gashin kanta ya yi buzuzu. Dan ma wai tana da yalwar gashi babu laifi. Fuskarta sai na so take yi. Bana tunanin tunda ta tashi da safe ta wanke. Na yi ƙoƙarin kauda takaici da ya taso min na gaishe ta. Ta amsa a taƙaice tana wani basarwa irin yadda take amsa min ta buɗe ƙofar da ke fuskantar ɗakinta ta shiga. Ina tunanin nan ne ɗakin mai gidan don ban taɓa ganin ta shiga ciki ba tunda na zo gidan. Ni dai na gama cin abinci na na wuce abina. A farfajiyar gidan Malam Bala yana jira na. Cike da girmamawa na gaida shi na buɗe bayan motar da kaina na shiga. Saboda na hana shi ya dinga buɗe min. Ya ja motar muka tafi har cikin makaranta. Ranar an kai wasu sabbin 'yan IT lab ɗin daga Leader Research Zaria. Don haka ba mu samu cunkoson ayyuka ba. Cikin ɗan lokaci muka saba da su. Ranar tun ƙarfe 1:30 muka tashi. Bayan mun fita daga lab ɗin, Zainab da Ikram suka mana sallama suka wuce gida. Ni da Ramla muka zauna akan ɗan ƙaramin gadin ɗin da muke zama muna tattaunawa akan saurayinta da yake so ya turo gidansu. Ita kuma tana ƙi, wai ba ta so ta yi aure yanzu. Ni kuma ina nuna mata rashin dacewar hakan. Muna nan na hangi motar gida tana tunkaro mu. Duk da ba wadda aka saba kawo ni ba ce, amma na san duk motocin da ke gidan. Wannan shine karo na farko ma da aka zo ɗaukar mu da motar. Anti Mubina na ga tana jan motar. Na tashi muka yi sallama da Ramla na tunkari motar. Sai da na ce ta zo mu sauke ta tun da gidansu a hanyar mu yake. Amma ta ce za ta jira Anti Halima. Don haka na ƙyale ta. Tun daga nesa Hafsat ta fito daga cikin mota a guje tana yi min oyoyo. Na tare ta da ɗan guduna muka fara juyi a wajen kamar wata yarinya. Sai da muka gaji sannan na ja hannunta muka tunkari motar. Sai da na jira ta shiga sannan ni ma na shiga. Na ɗaga baki da niyyar gaida Malam Bala kamar yadda na saba. Malam Bala, barka da warhaka. Na ji maganar ta kakare min sakamakon wanda na gani a gaban motar yana ƙoƙarin tada ta. Da sauri na sadda kaina ƙasa tare da cewa, Abu, ina yini? Ya amsa idanunsa na kan titi. Ji ne kamar wadda aka jefa ni a cikin ƙanƙara. Na kasa mai da hirar da su Kasim suke yi min kamar yadda muka saba idan muka taho. Sai dai in gyaɗa kai ko in bi su da um da a'a har muka isa gida. Cikin sauri na buɗe murfin motar na fita har ina haɗawa da tuntuɓe. Ban tsaya a ko'ina ba sai cikin ɗakina. Na zauna a gefen gado ina ajiye numfashi da ƙyar da ƙyar. Ni kan me ke damuna ne haka? Ni dai na san bana da wahalar sabo da mutane. Amma me yasa a gaban mutumin nan nake ji na kamar wata halitta daban? Me yasa na kasa sakewa da shi? Me yasa nake jin kwarjinin mutumar har cikin tsakiyar kaina? Wata zuciyar ta ce min saboda ban jima da saninsa ba ne. After all, babban mutum ne. Kuma idan zan iya tunawa tun daga kan abokan daɗi na har zuwa 'yan uwansa, ni dai buɗe ido na yi na gansu tare. Wannan kuwa daga sama kawai na san da shi. Hakan da nake ji rashin sanayya ne kawai. Idan na saba da shi komai zai daidaita. Da wannan tunanin na ji na samu hope. Na maida bayana na kwanta a kan gadon tare da lumshe idanuna a hankali. Barci ya sure ni. Na san biyan bashi ne tun da jiya ban samu na yi baccin kirki ba. Sai wajen ƙarfe 5:30 na yamma na tashi daga barci. Toilet na shiga na yi wanka na fito na kimtsa jikina cikin wasu simple Pakistan riga da wando marasa nauyi. Turare kaɗai na fesa a jikina da yake bana yin sallah. Sai na koma kan gado na fara sana'ar chatting da kallace-kallacen fim. Babu wanda ya leƙo ɗakina sai bayan isha Hafsa ta leƙo. Wai in je mu yi dinner. Ina jin yunwa amma jin muryar Abu a falon ya sa na ce mata a ƙoshe nake. Ta yi ta yi da ni na ƙi fita, dole ta juya ta tafi tana gunguni. Can kuma sai ga ta dawo ɗakin. Wai Abu ya ce mai kika ci? Na ce ban ci komai ba. Tun lunch ne amma ciki na a cike yake. Ta juya ta fice, mintuna 2 ta sake dawowa. Abu ya ce ki fito ki ci abinci ko ranki ya ɓaci. Na yi saƙare da baki ina kallon ta cikin rashin abin cewa. Ganin bana da niyyar tashi ya sa ta juya tana faɗin, Bari in je in gaya mishi kin ce ba za ki zo ba. Da sauri na tsayar da ita tare da tashi tsaye na lalubi hijabi dogo har ƙasa na saka.
Hafsatu ta saka ni a gaba kamar wadda za ta gudu har gaban dining table. Bayan ta gama mitar wai gidan wa zan je na saka hijabi. Ban tanka mata ba, fargabar yadda zan zauna a teburi ɗaya da Abu ta cika min cikina. Tsakanina da Allah ina jin kunyarsa, na ja kujera na zauna a hankali kamar wadda ta yi laifi. Daga Kasim sai Abdul a wajen, sai shi Abu ɗin. Anti Mubina ba ta nan, ban sani ba ko ba ta gidan ne. Tun kafin in gaida Abu ya tare ni. Wasa da cin abinci ko Nafisa? Na sadda kaina a kunyace na ce, Abu, na ƙoshi ne. Ya girgiza kai, that's not an excuse. Idan ma mutum bai ji yunwar ba sai ya tsakura, idan kuma ya ƙi ɗora muke mishi. Ko? Ya kalli su Kasim kamar yana tambayar su. Yaron ya gyaɗa kai yana ‘yar dariya, wanda ta fito mishi da goyon haƙoransa. Ni kaina I couldn't help it, sai da na yi ‘yar dariya jin abin da ya ce. Ya ce, oya, ci abincin. Babu musu na ɗauki spoon na jefa cikin jollof. Shinkafa da aka yi an ƙawata ta da nama, kifi, coleslaw da wainar ƙwai. Kamar ɗazu da safe, abincin ya yi daɗi sosai, kamar kunnen mutum zai tsinke. Ga zoɓo mai sanyi a gefe, ya sha kayan ƙamshi. An yanka kankana, apple, cucumber da wasu nau'o'in fruits da na kasa tantance ko menene. Su Hafsa suna hirarsu da Abu jefi-jefi. Sukan sako ni a ciki, ina amsawa da eh ko a'a. Tun dai ina nodding har na ɗan sake na fara maida musu amsa sosai. Abu yake tambaya na game da karatuna, ina ba shi amsa a natse. Muka gama cin abincin na kwashe kayan duka na kai kicin. Sauran abincin da drinks na saka su a freezer. Su kuma kayan na wanke su tas. Falon na koma na zauna don Hafsat ta kafa ta tsire ta hana ni tafiya ɗakina. Dole na zauna a cikinsu. Su Abdallah game suke yi a laptop ɗin Abbu. Ita kuma Hafsa na canza channel. Bayan dogon lalube muka tsaya a MBC 3 suna haska Despicable Me Part 1. Muna cikin kallon muna kwasar dariya ni da Hafsa. Gaba ɗaya mun haɗe falon da hayaniya. Abu ya fita daga ɗakin da yake fuskantar ɗakin Anti Mubina. Sanye da baƙar jallabiya a jikinsa. Take na yi tsit kamar ba ni ce nake ihun dariya ba. Ya zauna a kujera tare da ɗaukar Hafsa ya ɗora ta akan cinyarsa tare da kallona. Ke yarinya ce ke kallon cartoon da girman ki? Kafin in yi magana Hafsat ta yi caraf ta ce, Abu tana da su da yawa a cikin system ɗinta. Har da na su Disney Princess da Fairy Tales da ta fara jero mishi sunayen films kala-kala. Ni wasu ma ban riƙe su ba. Abu sauraron ta kawai yake yi, yana gyaɗa kai, amma fa idanunsa suna kaina. Hakan ya sa na ji gaba ɗaya kamar wadda aka zare mata duk wani kuzarinta. Sai ta gama lissafi sannan ya magantu. Wato dama saboda fina-finai kika sa aka siya miki laptop ba don karatu ba ko? Na yi saurin girgiza kai. A'a Abu, ina yin karatu fa. Akwai textbooks a ciki da yawa da videos ɗinsu. Kuma akwai document da dama duk a ciki. Da gaske ina yin karatu. Ya kalli Hafsat. Wai haka? Ta gyaɗa kai da sauri. Eh Abu, wata rana tana koya min, kuma har assignment take koya mana, ni da su ya Abdallah. Ya ɗaga gira ɗaya. Oh really? A wani mataki kike a Islamiyya? Kaina a ƙasa na ce, na yi sauka Alƙur'ani mai girma, na gama hadda watanni 5 da suka wuce. Na sauke littafin Umdatul Ahkam, Riyadus Salihin, Tafsirul Jalalaini da Tafsirul Ibn Kathir da littafi da dama. Na fara Annisa'u wa Rijalu fil Janna, amma ban gama ba har yanzu. Masha Allah. Na sadda kaina ƙasa ina murmushi. Zuciyata cike da ƙaunar iyayena da suka tsaya min na samu karatu mai inganci. Tun ina primary 6 na sauke Alƙur'ani mai girma. Ban fara hadda ba sai da na sake yin wata saukar. Sannan na fara tare da wasu manyan littattafai na addini. Na san ko a haka na tsaya, alhamdulillah bana da matsala. Amma ban tsaya ɗin ba har yanzu. Duk da cewa har gida malamin yake zuwa yana koya min, ganin ban yi magana ba ya sa ya ci gaba. Da alamu ni ma zan kawo nawa littafin ki dinga koya min. Don cikin waɗanda kika ambata akwai waɗanda har yau ban gama su ba. Za ki koya min? Mamaki ya matuƙar kama ni, duk cikin sauƙin kan mutumin ne haka? Ko kuwa wani abu daban ne? Da na rasa abin cewa sai kawai na yi murmushi na maida kallona ga TV. Ba wai don ina fahimtar abin da ake yi ba, sai dai in janye yawan tambayoyin Abu, wanda na san da ƙyar ne in samu amsoshinsu. Ina ji yana tambayar Hafsa karatunta. Tana gaya mishi abin da suka yi a Islamiyya ranar. Ta karanto mishi hadisi da Ƙur'ani, ya saurara tare da gyara mata inda ta kuskure. Ƙarfe 9:30 suka gama fim ɗin da muke kallo. Abu ya umarce mu da mu je mu kwanta saboda makaranta. Sai da safe muka mishi kowa ya wuce ɗakinsa. A nan muka bar shi yana danne-danne a laptop. Ina shiga ɗaki su Momi na kira na, don gaba ɗaya ranar ba mu yi waya da su ba.
Muka gaisa da su, mun jima muna hirarraki kafin na yi musu sai da safe. Bayi na shiga na kimtsa jikina na zo na kwanta. Washe gari abincinmu mara taste da armashi ya dawo. Ashe wanda muka dinga ci daga gidan su Abu aka kawo shi. Ni dai na tsakuri iya wanda zan iya ci na tashi. Su ma yaran haka nan dai suka tsatsakura muka tashi muka tafi makaranta. Ranar Juma'a kamar satin da ya wuce ina dawowa na ci karo da direba yana jira na. Sallama nawa Anti Harira na tafi Kaduna wajen Momi da Daɗi na. Kimanin wata na ɗaya da zuwa Kano. Na riga na yi adopting da garin da yanayin gidan da nake zaune. Abu bai cika zama a gida ba. Is hardly ya yi sati ɗaya cir a gida. Yawanci zuwa Samina ko kuma harkokinsa na ƙasashen Turawa. Na ji ma Malam Bala ranar ya ce wai sun yi shirye-shiryen buɗe wani kamfanin ƙerar kayan sawa ne a China, shi da abokansa. Anti Mubina ma dai bata cika zama a gida ba. Yawanci ko tana gida ma bata cika zama a falo ba. Shi yasa har zuwa lokacin ba mu wani shaƙu da ita ba. Tsakanina da ita gaisuwa ne kawai. Abin yana matuƙar ɗaure min kai. Ban taɓa ganin wani daga cikin dangin Abu a gidan ba. Amma nata da abokanta suna yawan zuwa, har yini suna yi. Ɗaya daga cikin nasihun da Momi ta min lokacin da za mu taho Kano shine kada in kuskura in shiga harkar da babu ruwana. Banda shishshigi da sa ido a rayuwar mutane. Don haka na kau da kaina daga rayuwarsu. Ko ma me ke faruwa dai rayuwarsu ce ba tawa ba. Wannan satin ina gida ban je Kaduna ba saboda su Daɗi sun tafi Malumfashi wajen bikin ɗan gidan yayan Daɗi. Ina zaune a ɗaki ranar Asabar da safe, Hafsa ta shigo ɗakin. A shirye take tsaf cikin riga da siket na atamfa da ɗan kwalin atamfar a saman kanta, bata ɗaura ba. Na kalle ta da mamaki na ce, "Hafsi, ina makarantar ne yau baki je ba?" "Hutu muke yi ai." Na kalli kwalliyar da ta yi na ce, "Ina za ki je?" Ta langwabar da kai. "Ya nufi ke da na gaya miki yau sunan Anti Raliya ƙanwar Daɗi?" Na ɗan dafa kaina. Na manta ne wallahi. Har za ku wuce kenan? Ta gyaɗa kai. Mu duka fa za mu tafi. Idan kina so ki zo mu je. Cike da jin daɗi na kalle ta don dama gaba ɗaya na takura da zaman haka nan. "Really? Can I?" Ta ce. "Why not? Bari in jira ki shirya." Dama ban daɗe da fitowa daga wanka ba, a gaggauce na shirya na saka wata doguwar riga material sky blue, ɗinkin buba ne ta min tsaf a jikina. Ban yi wata kwalliya ta zo a gani ba, na shafa turare kawai, na ɗauki gyale na yafa. Na kalli Hafsi na ce, "Mu je." Ɗan kwalin hannunta ta miƙo min tana turo baki yadda ta saba idan tana jin rigima. "Dan Allah ki ɗaura min irin yadda kika yi ɗin nan." Ba musu na amsa, na naɗa mata shi kamar gwaggwaro. Ta kuwa yi kyau sosai. Wayata na ɗauka muka fara hotuna har sai da muka ji ƙarar horn. Sannan muka fita da sauri. Su duka suna cikin motar Abu picnic, yana zaune a seat ɗin direba, Anti Mubina a gefensa, su Abdallah kuma a baya. Ban san koyaushe Abu ya dawo daga tafiyar da ya yi ba. Dan tun ranar Laraba baya nan. Babu mamaki jiya da daddare ya dawo. Gaba ɗaya suka bi mu da kallo ni da Hafsi har muka shiga motar. A nutse na gaida Abu, thanks goodness, na daina jin wannan faɗuwar gaban da diriri cewa idan ina kusa da shi. Ya ja motar a hankali muka bar farfajiyar gidan. Muna baya ina nuna wa su Abdallah hotunan da muka yi da Hafsi. Su Abu kuma suna hirar shi da Anti Mubina. Kaɗan kaɗan Abu yakan juyo ya kalle mu ko ya ja Hafsi da hira har muka iso Gwamna Road, inda a nan ne ake sunan. Ko shiga gidan Abu bai yi ba, yana ajiye mu ya juya tare da cewa bayan Magrib zai zo ya ɗauke mu. Bari mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.